أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, alhamdulillahi, ‘yan uwa, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya. Allah ƙara mana lafiya, amin summa amin. Kamar yadda muka yi ta alkawari na cewa za mu ci gaba da zaƙulo muku sirrika waɗanda suke masu mahimmanci da kuma fa'ida. To insha Allahu wannan gida mai albarka yau ma ya ƙara zaƙulo muku wani sirri wanda yake na samun kuɗi. Insha Allahu wannan sirri, sirri ne mai mahimmanci, musamman ma ga waɗanda suke ba sa yin aiki ko kuma ba su da wata kasuwa, ko ma mutum yana da kasuwa, to yana da kyau ya ƙara. Don in dai mutum yana iya wannan, to babu yadda za a yi a ce ka fito ba ka yi ciniki ba. In ko ka fito ba ka yi ciniki ba, to Allah shi ya fi sanin hanyar da zai kawo maka abin da za ka samu ka sa aljihunka. Shi ƙa'ida ne, in dai an yi, to insha Allahu a ranar nan sai ka samu kuɗi. Shi kullum ne, iya in ka daina za ka daina samu. Na dai na wannan sirrin dai haka yake. In za ka yi ta yi kullum, to kullum Allah zai baka. Kullum duk yadda za a yi sai ka samu kuɗi. Daga safiya kafin a zuwa dare, duk yadda za a yi dai ka yi shi, to Allah sai ya kawo ma hanyar da za ka samu kuɗi, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri yadda ake yin sa, kamar yadda kuka ga wannan hatimi, shine ake rubuta shi a jikin allon ƙarfe. Idan an rubuta a jikin allon ƙarfe, za a samu turaren baƙaƙe da rumatul jinni, sai a shafa a jikin wannan rubutu da aka yi a jikin allon ƙarfe. Sai a zauna, sai a sami wannan allo a ɗora shi a kan garwashi na dare kenan. Na safe kuma sai idan an sa wannan turare, shi kenan, sai a ɗora wannan allon ƙarfe a inda yake da zafin rana ko kuma inda rana za ta riƙa haska shi. To haka ake, sai a zo a yi wurdin ya basmalmaluhu, ya jasmaldaluhu, ya Allahu. Idan an gama shi, shi za a yi 1111. Da an gama kuma sai a yi ya mayyuhu, ya miyahu, ya ya. Shi kuma za a yi 900. Insha Allahu. Na dare shine nan ake ɗora allon ƙarfen a jikin garwashi. Dama za ka haɗa wutarka sai ka ɗora shi a kai, sai kai wannan wuridi. Na biyu kuma shine nan za ka yi shi da safe, ko kuma in ce da asuba. Idan ka yi shi kuma kana gamawa sai ka samu zafin rana ko kuma inda rana dai za ta riƙa dukan wannan allon, ana so ya zafin rana ya riƙa taɓa shi, to za ka ɗora a kai. Sai kai wannan wuridi na ya basmalmaluhu, ya jasmaldaluhu, ya Allahu 1111, ya mayyuhu, ya miyahu, ya ya 900. To in dai kai wannan, insha Allah shi kenan ka gama aiki. Sai ka fita ka tafi harkokinka. Amma ana so a yawaita yin sadaka. Sannan shi su turarukan kullum sai an shafa. Kullum na dare kafin ka ɗora allon sai ka shafa turarukan. Haka na safen ma shi ma kullum za ka shafa turarukan, sannan kuma sai ka yi wuridin. To haka yake insha Allahu. Kullum Allah zai riƙa kawo maka kuɗi in dai an yi. In dai ka yi kullum, to Allah zai riƙa kawo maka ta taskar shi ko kuma ta wasu hanyoyi insha Allahu ta'ala.